An haifi marigayi Imam Malam Ahmadu Malam Abdullahi, wanda aka yi sani da suna Malam Ahmadu Mai Wa'azi, a garin Mai Faru da ke cikin gundumar Gazawa a jihar Maradi a shekara ta 1951. Ya fara karatunsa ne a gaban mahaifinsa, wato Malam Abdullahi, wani shahararren malami mai yin darasu wanda kuma ya shahara a wancan lokaci. Daga nan an tura shi garin Bijare, inda ya je yin karatu a hannun wani malaminsa mai suna Malam Sha'aibu. Daga nan kuma ya tafi ƙarin karatu ko kuma dawan makaranta a garin Mai Aduwa da kuma birnin Kano na tarayyar Najeriya. Daga nan ne kuma ya dawo nan birnin Damagaram, ya fara karatu a hannun malaminsa mai suna Malam Ma'aru da ke a unguwar garin Malam. Imam Malam Ahmadu Mai Wa'azi ya ci gaba da neman ilimi har zuwa lokacin da ya zama ɗaya daga cikin limammai na garin Damagaram. Ya shahara wajen yin tafsiri na karatun Alkur'ani mai girma da kuma amsa tambayoyi, ganin yadda ya yi nisa wajen yin bincike na littattafan magabata. Ya dai shafe fiye da shekaru 30 yana yin wannan aiki na karantaswa da kuma wa'azantarwa. Kwatsam sai a ranar Lahadi 3 ga watan nan na Satumba na shekara ta 2023 aka samu labarin rasuwar Imam Malam Ahmadu Mai Wa'azi, bayan da ya fama da wata rashin lafiya a babbar asibitin birnin Damagaram. Kuma a wannan rana ne da marece aka yi zana'idar marigayin da halartar dubban al'ummar garin Damagaram da suka hada da magabata, ciki kuwa hada gwamnan jihar Damagaram, wato Kanal Isufu Labo, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru. An yi wa marigayin sallah a masallacin Juma'a na Alhaji Lawal Bala da ke nan garin Damagaram, sannan kuma aka yi masa sutura a makabarta ta unguwar Umwala. Khalifa Sheikh Malam Munir, ɗaya daga cikin manyan limamai na garin Damagaram, ya bayyana cewa rasuwa ta manyan malamai irin su Imam Malam Ahmadu wata babbar musifa ce ga ƙasa.
Manzo Allah yana cewa mautul alimi salmatun fi dini, mutuwan malami musiba ce a cikin addini. Sannan irin wannan jama'a da aka gani tana gwada alamun na samun rahama ta Allah, tunda manzo Allah ya ce da inda mutum 40 suka ma mutum sallah, to Allah yana mishi gafara. To wannan kuma dubunnai ne, ba maganan 40 ba ne. Saboda haka musulmi duka kowa zai bakin ciki da rabuwa da malami na addini, saboda manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, man lam yahzan ala mautul alimi fa huwa munafiqun, fa huwa munafiqun, fa huwa munafiqun. Yace duk wanda bai bakin ciki ba a mutuwan malami, to wannan munafiki ne.
Imam Malam Ahmadu Mai Wa'azi ya karantar da ɗimbin ɗalibai a wannan gari na Damagaram, ciki kuwa har da waɗanda suka zama limammai a ƙarƙashinsa, kuma Imam Malam Miji na zama ɗaya daga cikinsu.
A yadda malam ya zamana ya karantar da mu karatu na Alƙur'ani, tunda mu tun muna yan ƙanana, muna shekara 10 muke gindin shi muke zamne, littafan magun shi duk muka gaba ɗaya. Mun yi littafai da dama wanda suke yanzu masu yawa na ma iya ci ga adadinsu ba. Daga cikin manyan dai akwai Shu'ara Jahiliya, mun karance ta, mun yi makama a gunshi. Sannan mun yi Sinar Rasini fi ilimin tasarruf da sauran littafai. Kuma ya karantar da mutane karatu na Alƙur'an, tafsiri na Alƙur'an da ilimi masu ɗimbin yawa wanda suke masu yawa, sai dai mu ce dai ga dai kuma ga lokaci yayi.
Marigayi Imam Malam Ahmadu Mai Wa'azi ya bar duniya yana ɗan kimanin shekara 72 da haihuwa. Ya bar mata guda huɗu da kuma 'ya'ya guda 48, 25 maza ne, 23 kuma mata ne. Kamar yadda ɗaya daga cikin ɗalibansa, wato Malam Sarakatu, ya sanar da ni.
Rayuwar malam rayuwa ce wadda take a waje, ta amfani kowa, kuma an isar da komai. Duk abin da malami ba ba annabi ba zai isa so al'umma, malam ya isas. Alhamdulillahi ala barakatillahi, malam ya bar 'ya'ya 48, 25 maza, 23 mata, jikoki 72.
To sai dai kamar yadda masu salon karin magana ke cewa, ba rabuwa da gwani ba ke da ciwo, mayar da gurbinsa. Ya zuwa yanzu ko akwai madadin malam a cikin 'ya'yan da ya haifa?
Malam yana da 'ya'ya makaranta hafizai kusan sama da 10, kuma waɗanda sun karanci littattafan fikihu, sun karanci tafsirin Ƙur'ani da sauran ilimummuka, suna da diflom, shahadodi na zamani da kuma shahadodi.